Ƙarya ne. Wannan munafiki ne na zuciya, nifaqul itiqadi, wanda Allah ya ce innal munafiqina fid darakil asfali minan nar. Lalle munafikai suna can ƙasan ƙasan wuta, ba mai taimaka musu. To irin wannan munafunci ake nufi kenan. Ko kuma takazibu ba'du ma ja'a bihi rasul, ƙaryata wani abu da annabi ya zo da shi. A ce maka annabi ne fa ya faɗa, ka ce koma waye. Annabi ne fa yayi, ka ce koma waye. Annabi ne ya aikata, ka ce ko ya aikata. To wannan kaga ya lalace kenan, abu bi kenan. Sai bugudur rasul, jin haushin manzo Allah a zuciyarka. Haka nan kana jin haushin manzo Allah saboda balarabe ne, saboda dan Maka ne, ko ya zauna a Madina. Haka nan kana jin haushin ma'aikin Allah saboda ya zo da sunnoni da suka baka wahala, ka kasa yin su. Idan baka yaba kuma za a ga cewa kai ba cikakken musulmi ba ne, kake ɗabbagawa ba dan kana so ba. To jin haushin annabi a rai wannan munafunci ne mai kai mutum haguta, nifaqul itiqadi kenan. Sai kuma bugudu ba'd ma ja'a bihi rasul, jin haushin wani abu da annabi ya zo da shi na sunna baka so, ko zuwan da annabi ya kawo gemu baka so, ko annabi ya kawo alage wando baka so, annabi ya kawo aswaki, kaza ko wanda baka yin aswaki a gaban sa haushin ka yake. Cin dabino ma a gun wani arnan ma baya so, wai musulunci ne cin dabino, sa jallabiya, zama akan da duma duk baya so. Dan me annabi yake sa jallabiya, yake cin dabino, yake aswaki? Dan me yayi aure ko ya ce ai aure? Dan me ya ce namiji ya fi mace, ba su da haɗi? Irin wannan abubuwa din sai an dawo ana so a gaya ma ai da mace da namiji abu ɗaya ne, ko mace za ta yi abin da namiji ma ba zai ba. What man can do, woman can do better da suke cewa ɗin nan. Eh, wai mace za ta iya abin da ma namiji ma ba zai iya ba. Lalle idan an baka shugabanci ita ma a bata,